A wannan bidiyon, yan uwa, zan mana bayani akan wasu sababbin updating da suka zo WhatsApp da kuma wasu wanda suka dan jima wanda ba kowa ne ya san su ba. Da haka zan mana bayanin su a cikin wannan bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa, barkamu da haka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne da naku kamar kullum, Hamza Salisu. A bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan wasu sababbin update da suka zo a WhatsApp da kuma waɗanda ba sababbi bane, sun dan jima amma suna da matukar muhimmanci. Yana ga ya dace na zo ne mana bayani akan su domin waɗanda suka sani na tuna musu, waɗanda ba su sani kuma su san sa. Da haka, ba tare da na matsa da bayani ba, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, dan uwa, kar ka manta ka danna mata alamar following ko kuma ka danna alamar subscribing ta yadda daga mun dora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Sannan kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking domin hakan yana fa ƙarfin gwiwa. Kuma idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka share ta yadda yan uwanka da yawa za su gani su masu amfana. Da haka yanzu mu je nuna mana waɗannan updating din domin na tabbata da za ku ji daɗin su sosai da sosai. Abu na farko wanda yawanci yana ba wa mutane da yawa, kai tsaye za ga mutum yana cikin zaman zaman sa, za ga an zo kai tsaye ana ta sashi a group. Yau wancan ya sashi a group ɗin can, gobe wancan ya sashi a cikin group ɗin nan. Za ga wannan mutum yana da hanyar da zai yi ya hana kowa saka shi a group, dole sai an turo mai link. To da haka za ga ba kowa ne ya san wannan hanyar ba. Da haka na zo na nuna mana wannan hanyar domin na tabbatar da yan uwa da yawa suna fama da wannan matsalar. Kai tsaye wani zai zo ya saka a group kuma kana jin kunyarsa, ba za ka iya fita ba. Yau a saka a group ɗin can, gobe a saka a group ɗin can. To hanyar da za ka yi hanya ce mai matukar sauki. Kai tsaye za ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka, kowane kalar WhatsApp ne da kai. To ni yanzu kun ga wannan WhatsApp Business ne da ni. Kai tsaye zan zo na danna nan kamar yadda kuke kallo wajen danna wancan guda uku, za ka zo kan setting. Kamar yadda kuke kallo nan, gashi wannan WhatsApp Business ne, za ku ga akwai business tools. To idan kowa nashi, misali idan WhatsApp normal kake da shi ko kuma WhatsApp Business, duk ɗaya ne. Kai tsaye zan zo misali kamar yadda kuke kallo inda aka danna aka rubuta privacy ɗin nan, kamar yadda kuke kallo ga nan zaɓi na ɗaya, biyu, uku, wanda yake amfani da misali WhatsApp Business. Wanda kuma yake amfani da normal WhatsApp zai ga zaɓi na biyu inda aka rubuta privacy. Kai tsaye zaka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, kai tsaye zaka zo ka jawo ƙasa, zaka ga inda aka rubuta groups kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, kamar yadda kuke kallo akan waya ka za ga an rubuta nan everyone, nan my contact, nan kuma wannan my contact except. To yanzu kamar yadda kuke kallo, wannan na farkon kowa zai saka, na biyun nan kuma dole sai mutum in yana kana da number sa, wannan na ukun kuma misali wanda kake da number su banda kaza. Kai tsaye sai ka zo ka danna shi. Wannan zaɓin yana cewa misali ka zaɓi waɗanda baka so su saka a cikin group. To ni waɗanda bana so su zana a cikin group su ne duka masu lambobi na. Kamar yadda kuke kallo yanzu waɗannan masu lambobin na ba wanda isa ya sani a group ko kuma ba su kaɗai ba. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo zaka zo nan zaɓi nan na sama, kamar yadda kuke kallo, sai ka danna shi. Kamar yadda kuke kallon shi nan, kana danna shi zai mai marking ɗinsa haka. Bayan yayi marking ɗinsa, kamar yadda kuke kallo gashi nan da alamar ja, kai tsaye kawai sai ka zo ka danna nan good haka. To kamar yadda kuke kallo yanzu haka, idan kai wannan abun ba wanda isa ya saka a wani group sai dai turo maka link. In ka ga dama ka danna link din ka shiga wannan group din, idan baka ga dama ba kai tsaye sai ka ba abin ka haka. Abu na biyu da ya kamata na yi mana bayani akan sa shine kamar yadda kuke kallo yanzu, misali yanzu na shiga WhatsApp dina. Bayan na shiga WhatsApp dina, ina so na yi bayani ko kuma ina magana da wani abokina, kai tsaye kawai sai na zo na danna nan kamar yadda kuke kallo. Yanzu misali ina rubuta wani abu, misali kamar yadda kuke kallo za nuna mana haka, na rubuta hello. Kun ga yanzu ga abun hello nan ya zo. Yanzu misali yanzu na zo na rubuta love kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo ga abu stickers na love sun zo. Ko kuma misali yanzu ka zo ka rubuta good morning, misali ka rubuta mai haka morning, kaga su ma abun morning kamar yadda kuke kallo sun zo, ta yadda zaka iya zaɓa ko kuma ka rubuta ka wannan ga nan kamar yadda kuke kallo. Duk yadda mutum yake so zai zo ya cikin sauki da kwanciyar hankali ba tare da ya samu matsala ba. Wannan abin mutum idan yana so ya yi shi akan keyboard ɗinsa yake. Misali yanzu kai tsaye zaka iya zuwa ka rubuta morning. Bayan ka rubuta morning, zaka zo nan zaka ga wani guri alama an rubuta misali alamar irin plus haka. Kai tsaye kana danna shi zai kawo ka wannan zaɓin, ya ce ka danna duka. Kana dannawa zai fara kawo maka waɗannan abubuwa. Kamar yadda kuke kallo yanzu, duk abin da kake so ka rubuta, kana fara rubutawa zai kawo maka emojin sa ta yadda za ka yi amfani da shi ta inda ya fi dace. Sai updating na ƙarshe wanda ya zo a kwana-kwanan nan wanda ya kamata ne mutane magana a kansa shine updating din misali yanzu aka na je na ɗora story. Yanzu misali duk wanda ya zo ya ga story ɗina, kai tsaye in ya yi min magana, misali ka yi story na dariya ko kuma wani abu makamancin wannan, kai tsaye wani yake so ya tuma magana akan story nan, kai tsaye idan ya maka magana zai zo maka da tsarin wannan abu kamar yadda kuke kallo tsarin duba mana, kamar yadda kuke kallo da ɗan alamar Abin nan. To wannan kawai sabon update ne wannan suka yi shi, ta yadda duk saƙon da ka gani irin mai alamar irin wannan abin, za a ce maka, ko kuma daga nan za ka gane cewa wannan daga storyn ka ya gani ya ma magana. Kamar yadda kuke kallo, gashi wannan, kamar yadda kuke kallo ga wannan. Kai ma idan kai wani haka zai kasance. Na tabbata da wasu sun ga wannan updating din a kusa, wani zai yi tunanin ya yake ganin wannan, ya yake ganin wannan. To wannan shine, idan ka yi ɗora story ko kuma ka tura wa mutum sako na storyn sa, kai tsaye za a nuna mai haka. Kai ma idan ka ɗora story, wani ya ga storyn ka yi ma magana, kai tsaye za a nuna maka alamar wannan, domin ka tantance saƙon da aka turo maka kai tsaye da saƙon da aka turo maka ta storyn ka. Ok, uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su ma su gani su amfana. Don nake ce mana wassalamu alaikum.